Wannan mutuwa ta taɓa mu ƙwarai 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 da gaske, musamman ni kaina nan. Na rasa masoyi, na rasa masoyi, na rasa masoyi. Najeriya ta yi rashi ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda mutum ne ya nuna ko wane ne shi. Ga son gaskiya, ga tsare gaskiya, ga son a yi gaskiya. Kuma shi ya sa muka tai tare. Tun ina magajin gari muke tare da bawan Allah nan. Duk abin da aka yi gidana zai zo har na zama sarki. To yau ga shi mun rasa shi, wanda kowa can zai tafi. Saboda haka muna miƙa gaisuwar mu, ta'aziyya ɗinmu, addu'a Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, mu kuma Allah ya ba mu sa'ar tafiya. Na ji daɗin mutanen da na gani. Dama Subhanahu wa ta'ala in ina son ka sai in sa mutane su so ka. In na ƙi ka sai mutane su ƙi ka. Shi sa aka ce ka yi tare da mutum, ka so mutum, ka taimaki mutum. In ka yi haka Subhanahu wa ta'ala zai yi tare da kai. Amma in ba haka ba, ba ruwan shi da kai. To Allah ba mu sa'a, Allah ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Fitintunun da ke cikin Najeriya, Allah kai ke da magani. Allah kai muke roƙo. Allah kanka muka dogara.
Mai martaba, ganin kun yi mu'amala da tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, mu'amala iri-iri, da wani abu ne za ku riƙa tunawa da shi bayan rasuwarsa yanzu?
Allah. Eh, abubuwan suna da yawa. Amma zan gaya ma abu ɗaya wanda ke ɗaya ko biyu. Ina magajin gari, 'ya'yana sun rasu. Yana daga Kaduna yake zuwa, da shi ake zama. Na biyu, ina sarki, kowa ya tafi. Ina tuɓe riga sai aka ce ga Buhari ya zo. Na ce Buhari? Aka ce eh. Na ce da shi da suka shi kaɗai. Da ya zo sai ya sa 'yan masu escort da security duk suka tsaya ƙofar gida. Ina zo iske shi shi kaɗai zanne. Ina kallon shi sai ce surprise, surprise. Wato mamaki, mamaki. Na ce eh, ka bani mamaki. Ya ce nan gidana ne, gidanmu ne. Na zo in ga ɗan uwana masoyina. Wannan abu ban manta da shi. Saboda haka na yi rashi ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Dan a dai kafin ya mutu, ina Kaduna, wato alhini. Duk wannan daren labarin shi muke ta yi. Yana ta hiɗin abubuwan shi, quality ɗin shi, abubuwan da ya yi mani, abubuwan da ya yi ma Najeriya. Ashe, ashe rannan za mu rasa shi. Na je na kwanta na kasa bacci. Na ta juye-juye, ashe bimbini ne na mutuwa. Ina tashi da safe aka ce ai ya rasu. To kun ga alama ce ta soyayya ta shiga jini. To haka muke so a zama, a zama musulmi. Musulmi ko bai zama musulmi sai ya so abin da yake so ga kanshi, ya so shi ga ɗan uwan shi.